Allah baya raga wa kowa akan kai. Ina tabbatar maka wallahi duk a alam annabi kai Allah ya sani, shi kadai shine nasa, wanda duk ya taba masa shi bai saurara masa ba.
Sai ce hafizu ala salawati, ku dawwama akan yin salloli. Shi kuma saboda ka abu da rabbaka hatta ya ce kal yaqinu ne, ya wata Allah sai mutuwa ta zo. Babu ranar da zaka kai wani abu na shakiyanci da ake cewa wai wani ya sami yaqini saboda ka yi takalifi ya sauka a kansa ya daina sallah, nan kuskure ne, bid'a da guluwi a addini, cewa ne ya kai matsayin da shikenan takalifi ya sauka a kansa ya daina komai. A'a, za a ci gaba da yin sallah har sai ran da aka mutu kuma. Sannan annabi alaihi yake cewa idza mata al-insanu in qada amaluhu, aiki baya yanke sai an mutu. Haka Allah ya dora wa kowa, haka za a yi. To sai Allah ce ku kiyaye, ku dawwama akan sallolin nan guda biyar, bi ada'iha fi awqatiha bi shara'idiha, ku yi ta akan lokacanta da sharaɗanta wajen tsarki, lokaci da ta da iqama da sai da dai sallar duk yanda aka ce a yi ɗin nan a je a yi ta. Fala yulhiyannakum al-ishtigalu bi auladikum wa nisaikum anha, kada shagala da 'ya'yanku da matanku da kasuwanci da dukkan wata mu'amala ya shagalar da ku akan barin sallah, kar a yi wannan. To nan wannan ayar kaga magana aure ake ta yi, amma Ubangiji sai kurin ya shigo da maganar sallah. Da ya shigo da maganar sallah kuma sai sake dawowa ci gaba da magana aure dai. Sai da kudu lokacin da yake yin tafsirin sa fi zilalul Qur'an ta ga mudola bi rahmati, da zo wannan aya sai ya rude, ya rude. Fassara za ta fassaru, amma me dalilin saka ta a ciki? Ana magana aure aka sako sallah kuma aka sake koma aure, meye wannan? Da ya kasa tafsirin ya shiru ya ajiye, sai ce to ba ko sai tsallake ayar sai ci gaba. Yana addu'a yana neman taimako, duk wanda Allah ya haskawa ya gaya masa me ake nufi da wannan. To sai Allah ya buɗa, sai aka gane Allah yana magana akan wannan dan ya gaya wa muminai cewa yanda sallah take ibada ake kusantar Allah a ruku'u da sujada da karatu na tasbihi, haka aure yake shi ma daidai suke. Duk abin da kai sana aure ibada ce. Mace ta zauna a gidan mijinta sai za ta unguwa ta tambaye shi ibada take, alƙalamin mala'ika bai taɓa ɗauke shi a kanta ba, tana zaune a gida zaman ibada take. In za ta yi wanke-wanke ibada, in za ta yi girki ibada, in baƙi suka zo ta karɓe su nasa ibada, duk abin da take ibada ce. Shi ma kuma haka yana riƙe da ita ne komai, ya ba ta ci ya ba ta sha, babu abin da Allah yake rubuta wa lada fiye da wannan. In ta ɓata masa rai shikenan ya haɗe, sai a rubuta masa lada, kan kare masa zunubi, a ɗaga darajarsa, sai a yi masa wannan. In ba auratayya ta shiga shikenan sai a bada ladan sadaka. In aka zo wanka duk ɗigon ruwa a rubuta hasana 10, sannan kuma a shaida wa mala'iku cewa kafin ya ɗaga daga wani ɗakin an masa gafara. To su da shi da sallah duk ɗaya suke. Yanda sallah take da ƙa'idoji ake ba da ita, a kula da lokacinta da sharaɗanta, da idan aka saba wani abu sai an dawo an gyara, haka shi ma aure yake. Ba saka sakai ba ne ko ya faɗa abin da ya ga dama, ko ya saka baki ya ga dama, ko ya aiwatar da yadda ya ga dama. A'a, tsari ne mai zaman kansa, kowa sai ya bi shi daki daki daki. In yi kuskure ya faɗo ta kalma kamar tangaran iki, sai ragargaje ba zai ɗoru ba, shikenan an gama. To wannan shine ce shine hikima. Ubangiji yana cikin magana aure ya shigo da maganar sallah don ya nusar da musulmi shi ma aure ibada ne. To haka mutum ya auri mace ya watsar da ita, baya ba ta ce baya ba da sha, bata tana ta kuciba kuciba tana ta wahala, kaga ba daidai ba ne. Da irin yanda yanzu ake, idan yara suka je makaranta wani abu ita so, in aka ce su je su ce iyayensu su zo, wani a gurin zai faɗa cewa bana ba zai zo ba, don ba zai zo ɗin ba, ba ruwansa, ya bar wa mata abu sai ya ƙi zuwa. A cikin yara 100 in abu ya tashi a makaranta ana so iyaye su je, tun Allah ya da guda 80 iyaye maza ba za su ba, sai an yi sa'a 20 za su.
Ba ruwan sun sakarwa mata komai, su suke ta faman wahala, suke ta abubuwan da suke yi. Amma kuma su ma matan da laifinsu, ai laifinsu ne ma. An sanya aka yi zama laifinsu, ba su iya zaɓen maza ba, son zuciya suka ɗora. Shi yasa masu magana suke cewa an mata suna so su duba mata annabi Musa alaihi salam. Ya abatista ajruhu inna khayra man sta'jarta alqawiyil amin. Dauke shi aiki, so take ta samu dama ya kusanci mahaifinta don ta aure shi. Yana zuwa ku ya ce zan ɗauke ka aiki, amma zan aura maka ihdabna tayya hataini ala an tajura ni samani hijaj in atamamta asharan fa min indik. Haka akai. To kaga ta iya zaɓen miji. Sai mata suna so su duba su nuna na Khadija radiyallahu anha, iya ta iya zaɓen miji. Annabi sama yana harkarta da dukiya, ta ji labarinsa, ta ce zo da Allah ya ga dukiya ta ayi mu'amala don ta kusanta ta ga yanda yake. Ta haɗa shi da Maisara aka yi tafiya, ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai da ta aure Annabi alaihi. To da shi mata ake koyi, ta koyan da ake zaɓar miji. In suka zaɓi namiji ba za a sami irin wannan ba. To da iyayen da mazan da matan, iyayen duka ba kowa ne yake lura da zaɓen miji ba. To da aka sai a zo wani al'ada ko wani kyalkyal wanda zai wuce, sai a zo a yi dama mutum ba ne da an yi shawara sai watsar da abin shi kenan, bai dama bai san komai ba, a rubuta kunu ne kora, bai san wani nauyi ba, bai san Allah zai tambaye shi ya faɗa ma kai ta shafa. To da haka ba a san irin wanda ya kamata mata su kula sosai akan wannan, su kula sosai. Allah ji kan wani amini namu ya taɓa yin haka. Wani ɗan ɗan uwansa ya zo yana da ya ce yana santa, sai kirawo shi ce kaga yarinyar nan ba wanda zan ba sai hafizin Qur'ani. Kama daina magana gari na wasu aga ya wanke allo, sai kama hadda, sai kama hadda kankace mai wannan yayi nisa. Yace kaga da mutane suna haka gyaruwa za a yi. Duk wanda ya zo neman aure sai kana da kaza sannan zan baka, to sai ga ana gyaruwa. Amma kawai in ya kawo kayayyakin da ake yi na al'ada shikenan, kamar a tamfa a kanti a bashi shikenan, yaushe za a gyaru? Ana tafiya da irin wannan. Sannan ita macen ita ma ba a lura. A wata kissa da aka ce wani sarkin Andalus zai wa ɗansa aure, ɗan sarki, sai ya ce ban san kowane sarkin ba ne a cikinsu dai. Sai ya ce ba zai aura wa ɗansa ya ba sai wacce ta hajjata mudawwana suhununiya. Duk wanda ya san yarsa ta haddace mudawwana a yi rumfa ƙofar gida. A cikin birnin sai da aka samu rumfa 800 duk sun haddace mudawwana. Kaga sai da zaɓa ya darje ya aura masa wadda ta dace ko? Shine shi yasa ake son alheri fa. Shi yasa Qur'ani yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ba ihdini ba. In kai kaɗai ka gyaru to kana cikin musifa. Ba ka da makoci in kai kaɗai ne na kirki, makocinka zai cuce ka. Ba ka da abokin hulɗa a kasuwa, ba ka da abokin hulɗa a hanya. Saboda ka sai an gyaru, wannan ya gyaru wani to kenan komai zai tafi daidai. Makota suna tafiya daidai, a kasuwa ana tafiya daidai, gurin aiki ana tafiya daidai. In ka ɗauko ɗan ƙodago yana tafiya daidai, kai da ka ɗauke shi ƙodagon kana tafiya daidai, ba mai cutar wani. A ce rayuwa ta tama cikin ladarar wa ladarara. To shi sa ake son al'umma ta zama ta gyaru. In ta gyaru shi ke, ma tsirare suka gyaru shi ke, ba su gyaru suka gyaru sauran babu. In ka ba wa ɗanka tarbiyya ta gari, sauran 'yan mata ba su da tarbiyya ta gari, to ba shi da abokin birni. In ka ba ta tarbiyya ta gari, sauran samari ba su da tarbiyya ta gari, ba ta da abokin birni, shikenan komai ya lalace. Sai dai ɗaya tsaya da rayu da haƙuri akan ɗaya mutu haka cikin musifa. Shi sa ake son tarbiyya ta tsaya a cikin al'umma, tsoron Allah ya shiga, sanin ya kamata ya zo mutane zo masu hankali, masu lura, masu ɗaukan nauyi. Wannan shi nake jan hankali akan mu lura da wannan. Da mazaje suke nema su mai da aure na jari, ko ne ce ba zai auri mace ba sai wacce za ta yanka masa albashi ta dinga bashi, ya cuci kansa. Zai tafi lahira mutsiyaci, ba shi da komai. Ba talaucin da ya wuce na lahira. Nan duniyar ya yi shirme, ya bari bai gina komai ba. Duk wanda kaga ya buɗe randarsa ya samu ruwa ya sha, shi ya zuba. Wanda ya buɗe firij ɗinsa ya samu lemo a ciki ya sha, shi ya saka.
Duk wanda ya samu wani abu lahira shi ya aika da shi. Amma wannan harkar ta duniya da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa da mu, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, amma lahira fa wa laysa lil insani illa ma sa'a. Amma sai ya bar wannan ya tafi yana ta shiryo, ya ji daɗi ana yi masa kaza, in yana samun shi shikenan. Na taɓa gaya mana kissa a nan, wani mutum a nan Kano, a kai shekara kamar 30, mutumin arziki ne a nan ƙwaryar birni, ya dinga yin abinci kullum, a yanka raguna da safe, a yi abinci mai kyau da kyakkyawar miya, a fito da shi daro daro ana ce ana alhaji alaba da na aljanna, ana ta ziga shi yana jin daɗi. Da rana a yi haka, da daddare a yi haka. Ran sai Allah kawo wani mai gaskiya ba mai almandana ba, ya ce alhaji kana shan tsinuwa unguwana. Ya ni ɗin ya ce tun matan unguwannin tsine maka suke, domin duk mazan da ka sani masu matacce zuciya ne, wannan abincin da kake duk sun yi sun daina fita neman sana'a. Tun da yana da safe zai ci, da rana zai ci, da shi kenan iyalan kun ba su oho. Sai ya rufe, ya ce ku tashi wani guri, sai ya daina. To mazaje duk haka suka nemi su lalace su dawo. Duk da dai cewa daga cikin manufofi da ake ta shigo da su yanzu a zamani da kiraye-kiraye da ake yi, duk na a cire manufofi a zukatan musulmi ne na ɗaukar nauyi da tsayawa da jajircewa. Duk abin da ka gane su ƙayyade iyalin na duk wannan ne, kuma ya fara fitowa. Kuma mata su ne victim a cikin abin. Domin namiji ya riga ya zo baya son ɗaukar nauyi, ba abin da zai, ko ɗan da ya haifa baya so ya taimake shi, balle matarsa, balle wani. Saboda haka zai rayu haka, ya zama angalala, sai inda iska ta kaɗa shi kuɗin ba shi da amfani. To wannan ba a buƙatar haka. Saboda haka aure kamar sallah ke shi.